Karatun Alƙur'ani shine zaman lafiya a duniya. Malamanku za su tafi da ku, za a yi makarantu a duk inda aka yi, mu gwamnati za mu taimaka, sannan iyayenku za su taimaka yadda kowa zai yi karatu, ya je gidansu ya ci abinci, ya da ya yi karatu. Kun sani da kuna yawon nan kullum, wani lokacin a bara kake wuni baka ci abu ka zo ka yi karatu, ko ba haka ba ne? Wannan dalilin ya sa babanka ma don ya so ka, ka so shi, kullum ka zauna ka ga ƙaninka, ka ga wanka, ka ga babarka, ka ga babanka, ka baka abinci ka sota, ba a kai ka gurin da za ka yi shekara 10 ba ka ganta ba, barantane ka iya jin tausayinta, wata ka taimake ta ko ka taimake. Wannan shine abin da za a kai ku. Akwai muna da ƙungiya ta mahaddata in sun je su kafa makarantu na koyar da Alƙur'ani, iyayenku ka je gidanku ka ci abinci, a saka a boko, ka zo ka yi karatun Alƙur'ani har ka haddace. Kullum ka zauna ka ga ƙaninka, ka ga wanka, ka ga babanka, ka ga babarka. Da inda kuka je, akwai gidan da za ka je bara, gidanku sun fi ka gata ma. Haka zamani ya kai, kai ma dan suna ganin ka kana son su, suna son ka. Ba wa malamin ka abin da ya dace, ya koya ma Ƙur'ani, sai Allah ya sa. Don haka duk abin da
To, ai da haimu jama'a ake karanta ko? Ko ba kira mu ba?